To, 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 salamu alaikum. Sabon labari wa ƙasar Nijar, kai, ko in ce tsofan labari, amma sojoji sun maida shi sabo. Gaskiya a daidai nan, ko ba ka son ƙasar Nijar, ka yi musu adalci sojawan nan, saboda sun ɗauko wata hanya, wata turba ta ciwa ƙasar Nijar gaba fiye da yadda kake tunani. Wai kuna da labarin wannan sabon birni da ake so a ƙirƙira a tsakiyar ƙasar Nijar? Allah Ubangiji ka ba mu kuɗi, ka sa muna da tsawon rai, mu ma mu mallaki gida a wannan sabon birni da za a yi. A duk inda kake Afirka, yi ƙoƙari ka mallaki gida a wannan sabon birni da Nijar za su yi a tsakiyar Nijar. Birni ne mai ƙayatarwa, ba tun yau ba aka sa hannu za a yi aikin nan. To Allah bai ƙaddara aiki zai tabbata ba sai zuwan Baba Abdulrahman Tchiani. Kai, barakallahu fikum. Allah ka kawo kuɗi kafin wannan birni ya tabbata, ya rabbal alamin. Allah ka sa muna da tsawon rai. Allah ka ba mu arziki mai amfani. Wato ƙasar Nijar jama'a, wallahi sojojin nan ana ɗora ta akan wani tafarki, akan wani gwadabe, akan wata tafiya, akan wani tsari da mutanen Nijar na ƙasa zuwa gaba yara za su amfana, kowa zai amfana 'yan ƙasar nan. Kai, ya salam. Nijar, Nijar, gaba dai, gaba dai, up, up Nijar. Masha Allah. Birni ne za a gina a tsakiyar Nijar, kuma zai samu tsaro, zai samu wuta da arzikin ƙasar Nijar, ba ma'ana uranium da kuma charbon, gawayi kenan. Kai, Nijar, gaba dai, gaba dai Nijar. Eh mana, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Muna ganin suna zagin malamanmu, muna ganin suna zagin manyanmu, muna ganin suna tonon silili, suna sharri, suna hasada. To wallahi tallahi, duk wani Bahaushe, duk wani Bafulatani, duk wani Hausa Fulani ya wanda ya yarda da cewa Hausa Fulani zama daram, to dole mu sai mun tashi, dole mu sai mun tashi, mu daina ƙyale su suna zagin malamanmu, mu daina zagin su suna zagin shugabanninmu. Mutanen nan yan aƙida ne. Na faɗa, na faɗa, na faɗa, yan aƙida ne. Wallahi tallahi ba za mu ƙyale ba. Kuma duk uban da ya ce lalle lalle sai an raba Hausawa da Fulani, wallahi tallahi yanzu za mu dira masa. Ba mu yadda ba, ba wanda isa ya kawo mana tashin hankali. Kuma 'yan ta'addan mun sa inda suke. Wannan ta'addancin wallahi jarabawa ce. Dan haka wallahi tallahi duk wanda ya yarda da cewa Hausa Fulani zama daram, muna buƙatar ya share ɗin wannan bidiyon. Yanzu aka fara, mun ma daina posting akan matsalar tsaro, za mu dawo akan wannan tukuban. Mun gane mutanen nan ba sa
Yauwa, kaga mutane kamar yadda suke ganin na auri wanda yake da ƙarancin shekaru a kaina, kamar ba zan iya bashi kulawa yadda ya kamata ba. Ni kuma a raina na ji zan bashi kulawa sakamakon ina son shi, ina ƙaunansa. Zan bashi kulawa mai bi da ko da budurwa ya aura ya shekara 16, 17 ba za ta iya bashi wannan kulawan ba. Ina ji a raina haka nan. Kuma insha Allahu Allah zai taimake ni, kuma sannan zan bi umarninsa a matsayinsa na mijina. Bi iznillahi ta'ala. Ina roƙon Allah Ubangiji ya ƙara min wannan ƙwarin gwiwa na yi masa biyayya. Allah ya kore dukkanin wani shaiɗan.
Amin dan ya Rasulullahi. To na san ai kana dan son ka sha ruwa tun da ga kofi nan, sai ki dan yi serving ɗin mai gida tun daga yanzu, mutane su tabbatar da cewa umarnin nan fa za ki karɓe shi da kyau.
Ƙwarai ma kuwa.
To ai na san yana jin ƙishin ruwa ne tun da kin ga muna ta zance an bar mutum a gefe shi shi kadai, shi yasa ma kin ga da na tashi yin rowar ruwan ai ban kawo guda biyu ba, sai na ajiye guda ɗaya. Saboda ai na riga na san kun zama ɗaya yanzu, kin ga babu wani maganar sai na bambanta kowa na bashi nashi, ko ba haka ba ne? Yawwa, shi yasa na ce to bara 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 a kawo. Masha Allah. To kin ga Hassan na ake cewa, saboda tambaya zan mai ne, shi yasa na so ki bashi ruwa. Eh, tambaya zan masa, ga sha ruwanka a tsanake. Eh, masha Allah. To kaji irin yadda ta respond akan mutane da dama na yawan ganin in an yi irin wannan auren kamar ba a samun juriya da haƙuri ne kai ya ƙwari, kamar yadda kake ta bada misali ga lokacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani irin tabbas kake da shi a cikin ranka cewa ba za ka ci amanar Hajiya ba? Ka aure ta ne maybe tsakaninka da Allah, ko kuma ka tabbatar har cikin zuciyarka babu wata manufa ta wadda kake tunanin cewa in burinka ya cika za ka wulaƙanta ta? Saboda ka san mostly ana ganin.